Zamfarawa mutanen kirki ne. Asalin mutanen Zamfara mutanen kirki ne, amma Allah ya jarabci jiha ɗin da taɓarɓarewa ta shugabanci, tsari na samun shugabanni waɗanda ba su son gaskiya, ba su son yin adalci wajen shugabantar.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube, da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Na godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu daman furta wasu abubuwa masu amfani waɗanda suka kai mu ga wani matsayi da za mu nuna ma duniya akan abin da His Excellency yake yi. Hakika His Excellency Honorable Wadatau mutum ne wanda yake da jin ƙai ga kowa. Bai buƙata ya haɗa wata alaƙa da kai ta jini ko ta wani abu. Abin da yake nema a ciki shine he is always, kullum yana neman ya ga wani irin contribution za a samu a gare ka wanda zai kawo ci gaba a cikin jihar Zamfara ko ga ƙasa baki ɗaya. Idan ya ga akwai waɗannan abubuwan a tattare da kai, to zai jawo ka. Hakika mutum ne wanda yake da hangen nesa kamar wasu ayyuka da wasu shugabanninmu da suka wuce daga baya irin su Sardauna suka yi. Sun yi ayyuka waɗanda sun yi hangen nesa, matuƙan nesa, wanda har yau ana amfani da su, ba su ragu ba, sai ƙaruwa suke yi. Misali, bari in ba da misali irin su Ɗan Fodiyo Sakkwato da su Ahmadu Bello University Zaria. Kai hatta Armed Forces Command and Staff College Jaji da ke Kaduna. A history da na karanta when I was in the military, lokacin da ake ɗiban hectare land da za a yi wannan gurin, Sardauna ya dinga jefa sanda a cikin moto har sai da mutane suka ce ranka ya isa. Wanda har yau idan da za a ƙara gina makamancin Armed Forces Command and Staff College Jaji 10, za a ƙara gina ta a cikin wannan gurin. The same thing with all wuraren da na gaya muku. To gaskiya Honorable Wadatau yana ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen da Allah ya ba mu, wanda muna matuƙan alfahari da shi, kuma muna mashi fatan alheri da kuma shi da wanda suke tarayya na alheri na kawo ci gaba a cikin jihar Zamfara, ma'ana His Excellency Governor Elect Dauda.
Madawaki yana Abuja, yana aiki a Universal Basic Education Commission, yana matsayin director a department na academic services. Ya ga cewa bari ya waiwayo jihansa, ya bayar da gudunmuwa ga irin matsaloli da Zamfara take ciki. Zamfarawa mutanen kirki ne. Asalin mutanen Zamfara mutanen kirki ne, amma Allah ya jarabci jiha ɗin da taɓarɓarewa ta shugabanci, tsari na samun shugabanni waɗanda ba su son gaskiya, ba su son yin adalci wajen shugabantar mutane. Wannan ya sa Alhaji Wadatau Madawaki ra'ayi, ya saka masa ra'ayin cewa bari ya fito ya bayar da tashi gudunmuwa a siyasance. Na kai masa ziyara a ofis nashi a Abuja, sai yake cewa, "Muhammad, ina ganin mu tsayawanmu a cikin PDP. Mulki Allah yake bayarwa.
Kamar yadda su suke ikirari cewa PDP, ita jam'iyyar PDP ba ta taɓa cin zaɓe a jihar Zamfara ba, kuma ba za ta ci ba. Yake cewa mu tsaya cikin wannan fati na PDP, mu gani, ai Allah yake bayar da mulki. Sun ce, "His Excellency, ranka ya daɗe, kana so ka yi takara ne?" Ya ce to, mutane suna ta approaching nasa cewa ya fito ya yi takarar gwamna, ya fito ya yi takara ta gwamna. Ni ce to ai ranka ya daɗe, ai ka cancanta, domin idan ka hango ɓanna cewa wannan wanda yake jagorantar mutane ko ya fito ya nemi jagorancin ba ya da ilimi kamar yadda kake da, kuma kai kan da Allah ka fi sa son ka kwatanta tsakaninka da Allah.
Babban abu na farko shine ilimi, wanda kaga ilimi shine hasken rayuwa, shine hasken kowace al'umma. Na san yana ɗaya daga cikin priority objective nasa, ma'ana abubuwan da ya fi mai da hankali gare su, ilimi da kuma ɓangaren zaman lafiya. Saboda idan babu zaman lafiya, ilimin ba zai samu ba. Mu muna da wannan experience ɗin 'yan watannin baya a jihar Zamfara, ba a ma rubuta WAEC ba, dukan mu nan mun sani. So yana ƙoƙarin ya yi reforming ilimin jihar Zamfara, saboda gaskiya tsakani da Allah an ban mu a baya. Da kuma wasu iyaye da yake ƙoƙari, tunda orientation ɗin da yake so ya bayar ko kuma ilimin da yake so ya bayar, ba wai na akwai ilimin da yake so ya bayar wanda ba na makaranta kaɗai ba. Yaya za a yi iyaye idan 'ya'yansu sun dawo makaranta, da wannan adaptation da aka yi na Jolly Jolly Phonics, iyaye ma su dinga monitoring 'ya'yansu a cikin gida, ba wai makaranta kaɗai ba.
Jolly Phonics.
Amma na san ba kowa ya san haka ba. So kaga shi yaro idan ya je makaranta ya dawo gida, aka yi tambaye shi, aka zaunar da shi, ko da bai sani ba, in iyayen sun sani za su tunatar da shi, zai riƙe kuma za a yi ta mashi. Amma duk yaron da ya je makaranta, in all aspect na ilimi, duk yaron da zai je makaranta ya dawo ya zo ya ajiye jakarsa, iyayensa ba za su tambaye shi ba, to shi kuma sai ya samu ƙarancin ilimi na rayuwa ko ma duk ilimin da yake nema. Sannan idan muka zo maka wajen fannin tsaro a taƙaice, gaskiya wannan ya taɓa kowa, kuma haƙiƙanin gaskiya yana cikin abubuwan da ya ba muhimmanci ta yadda za a yi maganin halayyan da muke ciki na rashin tsaro. A gyara dangantakan tsakanin Malam Bafulatani da Malam Bahaushe. Domin a jihar Zamfara ƙarya muke yi, ni ko kai in ce a gidanmu babu Bahaushe, ko kai ka ce a gidanku babu Bafulatani. Duka mun haɗa. Idan za mu bi asalin salsalanmu, wallahi mun riga tuntuni wannan intermarriage ɗin da albarkacin addini ya samu riga mun zama ɗaya. Kawai bambancin ƙila kai kana Hausa, ni ina Fulatanci. To wayannan abubuwan yana ɗaya daga cikin da shi mai Alhaji mai girma His Excellency Wadatau yake ƙoƙarin ya ga an yi nasara a kansu, saboda su ma wayannan abubuwan kaɗai kansu in muka tsaya in an same su, to wallahi ba ƙaramin ci gaba za a samu ba.
Muna ganin Alhaji Wadatau Madawaki irin kamar sakatare na gwamnati wanda zai iya bayar da gudunmuwa idan ya riƙa wannan matsayi, ɓangaren ayyuka na jiha su dawo cikin hayyacinsu, ma'aikatu na jiha su dawo cikin tsari, a tsara komai ya tafi yadda ya dace a cikin wannan jiha.
Na jiha.
Alhaji Wadatau Madawaki mutum ne mai son ci gaba a cikin jiharsa. Allah ya muna jagora, Allah ya taimake mu.